Mu da Allah ya taimake mu ya azurta mu da waɗansu bayan Allah suka ɗauki nauyin gyara wannan masallaci. To gashi alhamdulillah mun kawo wannan matsayi mai farin ciki mai ban sha'awa a wannan lokaci. Saboda haka waɗannan 'yan uwa su ne ma'aikatan masu POP da masu aikin lantarki, su ne muke tare da su yanzu a nan. A gashi yanzu an gama aikin POP yau ranar 25 ga watan nawa ne ma?
DB direct.
Da watan 11. Wannan rana ta yau ita ce ranar gama aikin POP da filista.
Ka wuce da shi POP direct.
Sa ƙofofi, illa kawai hangin ɗin ƙofa Kuma kowa dai yana ganin abin da ake ciki.
shi ma kawai. Na ce ma dukkan su.
Alhamdulillah, wannan kamfani, ɗan marayan kamfani, muna fatan Allah ya raya shi girma, ya zama mai faɗa da Sibega. Ya kafaɗa da ɗan tata.
Insha Allah sai an wuce ɗan tata ma.
Suna wannan kamfani MS Shitu General Enterprises Company. Shi yake monitor, wato gudanar da wannan aiki. Saboda haka wannan shine nan wajen liman ne, shi ma an gama POP ɗinsa, ba a cire scarf ɗinsa ba. Saboda haka wannan sito ne, shi ma an gama POP ɗinsa, ba a cire scarf ɗin shi ba. Sai ofishin liman. Yawwa.
Da san shi. Kayan design kenan kana son.
Saboda haka a nan ciki yanzu abin da ya rage mana, za muna neman yin tiles. Insha Allahu ba da daɗewa ba, muna roƙon Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko. Tiles shine ya rage mana da fenti, kuma fenti ma already shi ma yana nan a ƙasa, domin muna jiran masu ainihin wato POP su gama da masu fulo. Saboda haka masu fenti za su zo su ci gaba da masu tiles. Wannan shine ci gaban da muka samu a wannan guri tare da taimakon Allah. A wannan guri kuma muna tare da shugabanmu na wannan unguwa, shine mai unguwa, gashi nan. Saboda haka zai tofa albarkacin bakinsa gwargwadon abin da Allah ya bashi ikon faɗa tare da sarkin fada. Bismillah, mai unguwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci, 25 ga watan 11 2023, wanda aka kammala aikin POP na wannan masallaci da filastar masallaci da kuma ainihin burglary na wunduna da kofuna, duka suna an sa. Wanda abin da ya rage yanzu shine kamar da malam ya faɗa, tiles da Ainihin fenti.
Tiles shimfiɗa.
Muna godiya ga Allah, kuma waɗannan bayan Allah da suka ɗauki nauyi da shi kan shi, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya gina musu gida a gidan aljanna, Allah ta'ala ya ninka dukiyarsu, ya sanya albarka a ciki, Allah ya tsare imanin su, ya tsare addinin su, ya tsare dukiyarsu, Allah ta'ala kuma ya sanya albarka a cikin wannan aikin aka yi. Ba mu da wani baki da za mu iya godiya face dai muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi, mun gode sakamakon wannan samun masallaci abin farin ciki ne kuma abin alfahari ne a gare mu. Rashin wannan masallaci a baya, mun yi rashin al'umman mu da yawa sakamakon tsallaka titi da suke domin zuwa wani gurin ibada. Motoci sun bubbuge wasu, wanda ya yi sanadiyar mutuwarsu. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi hanyoyin da aka samu wannan filin masallaci, wanda Allah ga shi cikin ikonsa ya kawo an gina wannan masallaci, har an ma fara gudanar da ibada a ciki. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillah.
Sai dai mu musu godiya da fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yalwata dukiyarsu, Allah ya ƙara musu albarka da su da zuri'arsu da mu baki ɗaya. Wannan aiki kuma Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe, ya zama sadaqatin jariya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara mana yawan irinsu a cikin al'umma.
Na farko dai ina godiya ga
Sunanka da sana'arka.
Da ya bamu ikon yin aikin nan na masallaci, mu ma muna mu contribution din sadakatul jariyat wanda kowa yana nema. Ubangiji Allah kuma ya kare ɗaukaka mu. Waɗanda suke mana sponsor kuma, Allah Ubangiji ya buɗa musu, Allah ya ƙara musu albarka a shi arzikin da suke. Baba kuma da ya tsayawar daka ya shiga ya fita a wannan abu, mu ma muka samu abin da muka ɗan taɓa da iyalanmu da abokanmu. Allah Ubangiji ya saka wa baba da alkhairi. Allah ya mana buɗe na alkhairi.
Kuma Allah ya kawo waɗansu ayyuka masu girma masu yawa.
Mu dai wannan kamar product ɗinmu ne, mu ma mun ɗan yi showcasing product ɗinmu in case in Ubangiji Allah ya sa da a ci, Allah Ubangiji ya sa da a ci ga baba ga kunan ba disappointment insha Allah.
Allah mana ya kawo mana yanda za mu yi mu samu yin silin na baranda. Silin na baranda. Saboda haka baranda ba ta da silin, ciki ya samu POP ko ina da ina, amma baranda ba ta da silin. Kuma Allah Ubangiji ya kawo mana yanda za mu samu wanda zai sa mana kafet ciki ga baki ɗayansa. Wannan shine.
Wajen alwala.
Yawwa, sannan kuma nan gurin alwala shi ma muna buƙatar Allah ya kawo mana yanda za mu yi masa tiles a ciki wurin zaman alwala ga baki ɗaya. Gashi nan tare da rijiya da randa a gurin. In an jawo ruwa a randa a rijiya sai a zuba a randa, ga guga kuma a aji a gurin. Komai dare komai rana akwai ruwa a gurin nan insha Allah. Abin da muke so kuma wanda ya fi wannan sai dai borehole. In Allah ya kawo mana wanda ya mana borehole, to kaga kenan mun ƙara tare da rijiyarmu. Ko ba Allah ya zo ya mana sola akan wannan masallaci domin mu huta da matsalar wutar NEPA da man janareta.
Amin.
Da fatan Allah ya wuce mana gaba. Allah ya kawo mana gudunmuwa ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba, ya Allah.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya saka al'umma da alkhairi. Da wanda ya sannu da wanda ya duk abin da ya yi na gudunmuwa da wanda ya farin ciki akan wannan aiki ma, Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Allah ya sanya albarka. Allah ya saka da alkhairi.